Wasu manyan abubuwan mamaki da suka faru a auren da aka gabatar a jihar Kano, auren zaurawa sama da 1,800, wanda za a iya cewa an ga fuskokin manya-manyan malaman addinin Musulunci wanda ake tunanin ba su da alaƙa da Kwankwasiyyar kuma. Ma'ana musamman ma za a iya cewa wasu daga cikin malaman ƙungiyar Izala a shekarun baya sun kasance ana wato ba ta kashi tsakanin su da ƙungiyar ta Kwankwasiyya. Sai dai a wannan karo za a iya cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma wato ƙungiyar ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A baya-bayan nan dai an ga yadda wato manya-manyan malamai irin su Kabiru Gombe wato da Yahaya Jingir da dai sauransu suka haɗu da Dr. Rabiu Musa Kwankwason, wanda kuma ana ganin cewa ayyukan alkhairi ne ya sa Kwankwason ya gayyato ƙungiyar ta Izala domin dai shaida wannan ɗaurin aure da za a yi a jihar Kano. Kuma dai kamar yadda aka gani a sauran labarai, yanzu haka dai an ɗaura auren 'yan mata da zaurawa da wato samarinsu sama da 1,800 a jihar ta Kano. Wanda kuma ɗaurin auren ya ɗauki hankulan mutane da ma duniya baki ɗaya da yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari na wajen sauke wannan nauyi da alƙawarin da ya ɗauka ma al'ummar jihar Kano tun a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kuma tuni dai manya-manyan malamai irin su Sheikh Aminu Daurawa, wanda ya kasance kwamandan Hizba, shi ne ya jagoranci ɗaura aure, inda kuma aka gabatar da ɗaurin auren a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Hankula sun karkata wato kan ɗaurin zaurawa sama da 1,800 da aka gudanar a birnin Kano. Wannan kuma za a iya cewa wata ajanda ce da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya saba yi a ƙarƙashin mulkinsa na aurar da 'ya'yan talakawa da ba su da galihu sannan a ba su jari. Hakan kuma na taimaka ma al'ummar ta jihar Kano. A lokacin da Abba Kabir Yusuf da yake yaƙin neman zaɓe ya ɗau alƙawarin cewa zai tabbatar da wannan manufa ta tsohon mai gidan nasa Kwankwaso. Kuma hakan aka yi a lokacin da Allah ya cika ma Abba Kabir Yusuf burinsa a ƙasa da kwana 200 ko kuma bayan kwana 100nsa na farko ya cire kuɗi aka kuma ware dukkan abubuwan da za a yi na hidima domin ɗaura auren zaurawan sama da 1,800. Yanzu haka dai an ɗaura auren nasu kuma sun tare a gidajen mijinsu. An ga kuma fuskokin manya-manyan malaman addinin Musulunci wato a wajen wannan hidima, wanda hakan ke nuni da cewa Kwankwason da Abba Kabir Yusuf sun ɗauko turba mai kyau da kuma wato janyo malamai a cikin harkokin nasu domin dai a ba da shawara ko kuma a shaida ko kuma a nuna ma gwamnatin abubuwan da za ta yi na alkhairi. Hakan dai na ƙara wato samun gurbin zama a zukatan malaman Najeriya inda suka aminta da wannan aure da ganin cewa an tallafa ma marayu da ma wanda wato ba su da ƙarfi. Tuni dai za a iya cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya kasance jagoran ɗaura aure shi ya kasance waliyi a wajen wannan ɗaurin aure na wasu 'yan mata da kuma samarin da ma wasu zaurawan wanda suka kasance 'ya'yan talakawa da marayu. Da dama dai daga cikin waɗanda aka ɗaura wa auren akwai wanda babu iyayensu, ma'ana dai sun kasance marayu ne. Kuma Kwankwason ya saba ɗaukan nauyi da ɗawainiya ta marayun 'ya'yan talakawa. Ana dai ganin wannan shine babban dalilin da ya sa aka yi wannan ɗaurin aure domin rage wa talakawa raɗaɗi da kuma cika musu burinsu duba da halin da ake ciki na tsada da kuma tsananin rayuwa. Wannan dai al'amari za a iya cewa an ga abubuwan mamaki, musamman ma ɓullar wato manya-manyan malaman addinin Musulunci da kwata-kwata ba su da alaƙa da Kwankwasiyya. Hakan dai ya burge mutane, sannan kuma an yi ma gwamnatin ta jihar Kano addu'ar nasara a kowane lamari nata. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da irin wannan wato gagarumin nasara da gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta samu karon farko.